Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Karuwan Cikin Gida kashi na 36. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a WhatsApp a 08037433613. Sannan kada ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Comment da liking na ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarurrukan mu a kan lokaci. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Yanzu idan ka sake ni, ban san ina zan saka kaina ba. Ka tausaya wa rayuwata, wallahi ba zan ɗauki wannan takardar ba. Cikin haɗa rai ya ce, zan tura miki wasu kuɗaɗe, sannan zan ci gaba da ɗaukar nauyin karatunki har ki gama. Na sake ki saki uku. Na baki minti 8 ki kwashe komai naki ki bar min gidana. Wata ƙara ta saka tana ihu, fita ya bai tsaya sauraron ta ba. Ummi da ke ƙoƙarin janyo akwatin za ta koma gidan mijinta. Afunan banda kuka ba abin da take, bai kalli inda suke ba. Ya shiga bedroom ɗin Najila yana kara waya a kunnensa ya ce, ka buɗe musu ƙofa su fita. Yana gama faɗar haka ya ajiye wayarsa. Jawahir kuwa banda kuka ba abin da take, ta ma kasa magana. Inna ma kuka take, yanzu haka za su tafi su bar wannan daular. Cikin tsananin bugun zuciya Jawahir ta ce, ba duk dan saboda Najila ya sake ni ba, to wallahi zan yi maganinta. Da sauri Inna ta ce, kar ki kala wata Najila sharri, ke ce sanadin komai, da a ce ba kya bin maza, da wallahi Allah na tabbata zai bar ki ki zauna a tare da shi. Kayanta ta soma haɗawa, amma ina, wasu kayan dole ta bar su, domin idan ta ɗauke su ina za ta kai su, to yanzu ina ta nufa ne ma. Da sauri ta ciro wayarta ta buga wa ya Hajj har ta tsinke bai ɗauka ba. Ƙara buga mai ta yi amma bai ɗauka ba. TJ ta bugawa, bugu ɗaya ya ɗauka. Kuka ta fashe da shi tana faɗa mai abin da ya faru. Wata uwar dariya ya saki yana cewa, my love, zo ki ji abin da yake faruwa. Eman karɓar wayar ta tana cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske ne Jawad ya sake ki? Cikin sanyin jiki ta ce, wallahi Eman ya sake ni. Ayya sannu, amma ba yanzu zaki bar Abuja ba ko? Domin sati mai zuwa bikina da TJ. Gabanta ne ya faɗi, ji ta yi anya kuwa kunnenta gaskiya suke jiye mata, shi fa take so ta lallaɓa ya aure ta. Idan ya so in ta ga wani mai maiko ta takura ya sake ta ta aure shi. Zara wayar ta yi a kunnenta tana kashewa. Lokacin kiran ya Hajj ya shigo wayarta, da sauri ta ɗauka ta fashe mai da kuka tana bashi labari. Shiru yayi sannan ya ce, wallahi ni ma ina cikin matsala Jawahir. Yanzu saƙo ya shigo min na rubuta takarda ajiye aiki ko kuma a sallame ni. Jawahir, duk wani kuɗi da nake samu ta nan ne. Wallahi gidan da nake ciki duk shekara miliyan 150 nake biya haya. Duk wannan kuɗin 'yan matana nake kashewa, da a ce na yi wani plan da yanzu na tsira da wani abu. Kin ga na shiga bayi ya fi so 10, na ma rasa ina zan saka kaina. Gashi na kira ogan namu wayarsa ba ta tafiya. Jawahir, ina cikin matsala wallahi. Zama ta yi ba shiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar an mata baki, ga baki ɗaya rayuwar a lokaci ɗaya ta juye mata. Banda miliyan 20 ɗin da ke cikin akawun ɗinta babu komai, ita ma ta same su ne ta hanyar wannan bin mazan, sai kuma 'yan kuɗaɗen da Jawad yake bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta son zama a gidansu, ta fi ƙarfin zama a nan, Abuja kuma ta fi ƙarfinta. Sai dai idan a ƙauye za ta zauna shine za ta samu irin gidan da take muradi. Inna so mu haɗa kayanta tai tana ciro maganin da boka ya bata. Kamar an ce duba jakarki, wayam ta gaba waɗannan kuɗaɗen. Kaf zazzage ta tai, gumi yana karyo mata ta ce, kutumar ubancan, lalle Jabir ya kwashe ni tas, wallahi ya kwashe ni ya tafi, shikenan na tashi a tutar babu. Yau nake ganin jarabar duniya. Wani takaici ne ya kama Jawahir ta ce, inna anya ko kina kishi na, anya ko inna kina ƙaunata, kamar baki ga abin da ya same ni ba, kin zauna kina magana akan kuɗinki? Kambu lalle ma Jawahir, to taya ki kuka zan yi komai, kina ga malam ya ce yau zai zo, tunda abin nan ya faru, kirawo shi kar ya zo ya asarar kuɗin motarsa, da kuɗin ya siyo kaza a yi mana romo. Da sauri Jawahir ta ce, inna wace za ta bi ki? Da sauri inna ta juyo ta ce, ke mana akwai wacce muka zo tare ne ba ya kore ki ba? Tab wallahi idan wannan tunanin kike yi ki sauya, ba zai yiwu ba na ci gaba da yawo na ci baya. Wata dariya ta sheƙe da ita tana cewa, daga baya kenan, ci baya ke saka a saki mace, macen da ta isa mijinta wallahi ko karuwai take girkawa a gidanta, baya ma kallonta balle ya maganar saki. Wata iska ta furzar mai huci ta ce, Inna, tun ɗazu kike faɗa min baƙar magana, ki bar ni na ji abin da ya dame ni mana. Inna, saki na fa Jawad yayi, saki har uku, ba ma ɗaya ba ko biyu. Balle na lallaɓa shi na gyara kuskure na. Wallahi na san Iman ce ta shirya min dukkan wannan tuggun saboda ta san dukkan wani sirri na. Dariya tai tana cewa, Jawahir, wallahi ki guji dukkan haƙƙin mutane. Ya za a ki ce wani ne ya saka aka sake ki bayan kin manta da halinki, kina ɗora wasu laifi? Ɗauko trolley ɗinta ta fita, gama loda kayanta ta yi a mota. Daman kayan gidan Jawad ne ya yi su, kayan Inna da ƙyar suka samu guri. Jawahir sai da ta share ƙwalla lokacin da take ƙoƙarin barin gidan. Najila shiru tai tana kallon fitarsu. Da sauri ta juyo ta shiga bedroom ɗinta. Bata gansa ba, hawa sama ta ta shiga bedroom ɗinsa, yana kwance, ɗakin yayi duhu ga baki ɗaya. Ya rufe ko'ina, hannu ta saka za ta kunna haske, ya ce, "Kar ki kunna min fitila." Sauke hannunta ta yi tana cewa, "Wai me ya faru ne? Na ga kamar kana cikin damuwa. Ga Anti Jawahir ta fita tana kuka, haka ma innarta. Wai me yake faruwa ne?" Fito da kansa daga cikin blanket ya ce, "Zo na faɗa miki me yake faruwa." Ɗan damtai sannan ta saka dariya tana ɗaukar wayarta da take kan bedside lamp ta ce, "A'a, na gode, ba sai ka faɗan ba." Shi ma murmushi ya, wato ta riga ta gane sa. Ya ce, "To kar ki ƙara tambaya ta me yake faruwa in har ba zuwa zaki ba ki ji me yake faruwa." Ta ce to, tana rufo mai ɗakinsa ganin miss call har guda biyar na Kaltum. Da sauri ta kirawo ta tana karawa a kunne. Ringing ɗaya ta ɗauka tana cewa, "Najila, lafiya yau biki zo ba? Wallahi kin ganni nan na shiga tashin hankali." Dan murmushi ta ce, "Wallahi ba na jin daɗi ne." Kaltum ta yi dariya ta ce, "Najila, ban yadda baki da aure ba, ko dai ɗan baba ne?" Najila shiru ta na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "A'a, idan ta yi wari na ji, ni na duba ba ciki ba ne wallahi. Kai, baki ga farin cikin da na shiga ba, ba wai gudun haihuwan nake ba. Ga laulayi, ga zaman hostel, da me zan ji ba miji a kusa da ni." Najila ta ce, "Ina taya ki murna." Kaltum ta ce, "Ke kuma Allah ya raba lafiya." Najila ta ce, "Kin ji ki da wata magana, wani Allah ya raba lafiya? Kya gama kwana kwanarki, idan za ki cire kunya ki cire, domin shi ciki baya ɓuya." Dariya ta yi, haka suka ɗan taɓa hirar karatu sannan suka yi sallama. Gyara ko'ina ta yi, bayan ta gama ta dafa ƙugunta tana sauke ajiyar zuciya. Shiga bedroom ɗinta ta yi, ta shiga toilet, wanka ta yi, ta fito ɗaure da tawul. Ledar da suka kawo mata ta buɗe, tsalle ta daka ganin cikui har da zuma. Ajiyewa ta yi ta buɗe ledar Anti Hafsa, turarurruka ne masu ƙamshi. Fito da su ta yi ta jera a show glass, wata humra ta zuba a hannunta. Ta shafa ko'ina na jikinta, ta buɗe wardrobe, ta ɗauko riga white color armless. Sai wando bai ƙarasa sauka ƙori ba, pink color. A rigar an yi rubutu da pink color. Busar da kanta ta ta tufke shi, cire ribbon ɗin ta ta raba kanta gida uku, ta saka ribbon. Ganin ya yi tsayi da yawa ta saka abar nannaɗe gashi ya koma kamar indomie ya tsaya iyaka faɗarta. Gado ta hau ta zauna tana shan lemu. Wayar ta ce ta yi ƙara, ganin sunan Basma ɗauka ta. Basma ta ce, "Amarya, amarya, ashe daman ɗaura muku aure aka yi da yaya ba wanda ya sani?" Da nake wa Anni ƙorafi ta ce ko ke baki sani ba. A duk lokacin da ta tuna tana da aure ranta ɓaci yake, ba abin ta ce ya sake ta ba, ya yi mata ba daɗi. Basma ta ce, "Don Allah ya kike da muskilancin yaya, ashe har ciki ne da ke? Najila, an ji rijalu." Kunya ce ta kama Najila ta ce, "Ke wallahi baki da dama, ya kuke, ya su Ammi, da fatan dai kowa lafiya?" Basma ta ce, "Wato ba bakin magana, kowa lafiya ƙalau alhamdulillah, ya unborn ɗinmu?" Banza ta yi mata dariya ta haka suka amshi wayar suna mata tsiya. Najila sai dai kawai ta ji su, ta ma kasa magana. Sallama suka yi cike da kewar junansu. Kwanciya ta yi tana danna wayarta, game take yi har ya shigo bata sani ba. Sai da ta ji an zare wayar a hannunta, da sauri ta juyo. Habawa Jawad jiye kamar kar ya ɗauke ido a kanta. Zama yana kafe ta da idanuwansa, gashi ko bra bata saka ba, ana ganin shatin nipple ɗinta. Janyo ta yi jikinsa yana ajiye wayarta akan bedside drawer. Buɗe baki ta yi za ta yi kuka, ba shiri ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Najila da saƙon ya soma shigarta. Martani ta fara mayar mai, sakin bakin ta yi yana kallon ta, ɓoye fuskar ta yi a jikinsa tana jin kunya. Shafa gashin ta yana cewa, "Za ma ki ware ne na ci gaba?" Da sauri ta girgiza masa kai ya ce, "Ba kya jin daɗi ne?" Shiru ta yi tana tunani, ya ce, "Magana nake fa." Ya ƙarashe maganar yana sama da rigarta. Kasa kallonsa ta jikinta duk ya yi sanyi, wani dogon numfashi ta ja lokacin da ya saka bakinsa akan nipple ɗinta yana wasa da ɗayan. Shiru ta tana amsar saƙonsa. Tura shi tai tana cewa, "Yunwa nake ji, Jawad." Idansa har ya canza launi ya ce, Kin dafa ne? Tashi ta da sauri har tana ƙoƙarin faɗuwa ta ce, yanzu zan dafa. Kai ya jinjina mata yana kwanciya a kan gadon, ya sani sarai ba yunwar take ji ba. Tsabar gudunsa da take yi ne ko rashin sabo ne oho. Zai so a ce ta yarda da shi ta ba shi lokacinta. Tana fita ta saki wata ajiyar zuciya, shiga kicin ta cikin sauri take komai har ta gama tuwon samo da miyar kuɓewa. Ta ji kifi da ganda, zubowa ta ta fara ɗaukar nasa a yanda ta bar shi a haka ta tarar da shi. Yana kwance ya rufe ido har ta ajiye bai ɗago ba. Ba wai don bai ji shigowarta ba, zama ta a ƙasa tana cewa, yaya ga abincin naka. Banza ya mata ganin haka sai ta ɗauka bacci yake yi. Tashi ta za ta fita sai ta ji ya ce, dawo mu ci. Dawowa ta tana cewa, akwai nawa a kicin, wannan naka ne. Ɗagowa ya ganin yadda fuskarsa ta yi ba sukuni. Dole ta zauna, wanke hannunsa ya dawo ya zauna, kallon ta yana mamaki. Ita kuma ciki saka ta yi son cin tuwo. Allah mai iko, zai so Anni da Hajiya suna nan su ga ikon Allah. Hannu ya saka ya fara bata, kin amsa ta tana cewa, ka ci ni ma zan ci. Kallon da ya mata ya sa ta buɗe bakinta ya dinga bata har sai da ta ƙoshi ta kawar da kanta. Da sauri ta tashi tana shiga toilet da gudu. Amai ta shiga kelawa, da sauri ya bi bayanta har ta soma jigata. Cire mata kayan jikinta ya wanke mata jikinta tamkar wata bebi, haka ya naɗe ta da tawul ya fito da ita. Ajiye ta a kan gado. Kuka ta saki da ta ga ya tashi zai sauka a gadon, da sauri ya dawo yana cewa, me ke damunki? Kwantar da kanta ta yi a kan cinyarsa. Ta yi shiru, hawaye na bin kuncinta. Jawad tausayi ta bashi, tabbas cikin Najila na bata wahala. Ga kullum a cikin zazzaɓi take, yanzu ma jikinta zafi raɗau yayi. Jin saukan numfashinta yi da sauri ya kalle ta, har ta yi bacci, a hankali ya sauke kanta yana gyara mata kwanciyarta. Gidan Momi. Faisal zaune yake ya rabka uban tagumi, baki ɗaya fuskar yarinyar nan ce take mai gizo. Ya gaza sukuni tun da ya ganta. Momi ce ta fito tana cewa, Faisal lafiya, naga kwana biyu duk ka zama wani iri. Ɗago kansa ya kalle ta ya ce, Momi wallahi ina cikin damuwa. Cikin tashin hankali ta ce, subhanallahi, me ya faru? Idan matsalar kuɗi ce Faisal, a kullum ina faɗa maka ga ATM ɗin da daɗin ku ya ajiye a gidan nan. Akwai miliyoyin kuɗi, ga ɗakin da ke guest house, ka je ka ɗauki ko nawa kake so, amma har ka tsaya kana damun kanka. Don me muke nema ne? Duk ba don saboda ku ba ne? Momi, abin da nake nema kuɗi ba zai taɓa siya min ba. Da sauri ta kalle ta ce, to menene ka faɗa min? Daman akwai abin da a duniyan nan kuɗi baya iya siyan sa? Gyara zama ya ce, ina wannan wacce ranar nan ta zo gurinki, ‘yar ƙawarki wata fara gajeriya mai ɗan ƙiba, tamkar an saka katafila an rushe wani ƙaton gini haka ta ji ta ce, eh na gane ta, me ya faru? Momi wallahi ina son ta, ba wasa nake ba, auren ta zan yi wallahi. Allah wannan karan da gaske nake. Habawa ji ta yi wata juwa na neman kwasarta duk da a zaune take, amma sai ji ta yi kamar za ta kifa. Kasa magana ta yi banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da take iya ambato. A cikin ranta babban burinta ɗanta ya yi aure, yau gashi ya ga yarinyar da take matsayin abokiyar shaiɗancinta. Wallahi ko ma mai zai yi ba za ta taɓa yarda ya aure ta ba. Wace zuri'ar za su haifa macen da take neman ‘yar uwarta mace? Wace tarbiyya za ta ba wa ‘ya'yanta? Ganin ta yi shiru Faisal ya ce, Momi kin yi shiru, akwai matsala ne? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, a'a, yarinyar nan an kusan bikinta. Ina tunanin saura sati ɗaya ma ɗaurin aurenta. Gabansa ne ya faɗi tun da yake bai taɓa jin son wata ‘ya a duniya ba sama da ita. Dafa saitin zuciyarsa ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan na rasa ta Momi, don girman Allah ba yadda za a yi, wallahi ba zan iya rayuwa in ba ita ba Momi, wallahi santa na iya min illa wallahi. Momi don Allah ki taimaka wa rayuwata, ki kai ni gidansu. Shiru Momi ta zuba tagumi, gabanta sai faɗuwa yake, idanta ne ya ciko da ƙwalla. A yau ta yi nadamar rayuwar da ta jefa kanta a ciki. A yau ta yi baƙin ciki, sai dai ba za ta taɓa amincewa da wannan auren ba. Saukowa ya daga kan kujera ya zauna tamkar ƙaramin yaro yana kuka. Momi zuba mai ido ta yi. So take ta yi magana amma ta rasa bakin magana, ta ma kasa magana. Banda binsa da kallo da take ba abin da take. Sai wani juyi yake yana kuka tamkar ƙaramin yaro, abin har tsoro ya bata. Bata san ta ina za ta ɓullo wa wannan lamarin ba. To wani irin zaman aure za su yi bayan wacce yake so, ko da a ce ba ta son ta, ba za ta yarda ɗanta na cikinta ya auri 'yar neman mata ba. Wannan kenan. Ina gashi nan na kawo ki tasha, sai ki sauka ki shiga mota, za mu yi waya da ke. Ni akwai inda za ni wallahi ba zan iya zaman ƙauye ba.
Da sauri Inna ta kalle ta ce, maimakon ki koma can ki zauna nan da wani lokaci kafin ki gama saita komai, yanzu idan kin zauna a nan 'yan kuɗaɗen ki cinyewa zaki, can kuwa ko banza ubanki zai ci da ki. Dan shiru Jawahir ta, anya kuwa ba maƙarƙashiya Inna ta haɗa mata ba. Shaf ta manta da halin Inna ta faɗi kuɗin da yake akawun ɗinta. Inna kamar ta san me take saƙawa ta ce, kin ga shawara ce, ban ce miki dole sai kin yi haka ba. Juyawa tai tana ƙoƙarin barin tashar da ta kawo Inna ta hau mota. Sosai take share gudu, tana so kafin la'asar ta isa Bin Yeri, gundumar Mayo Belwa. Ƙarfe 4 ne ya kai ta. Fakin ta yi a gajiye ta fito, Inna ta riga ta fitowa tana maƙale da jakarta. Ta shiga cikin gidan, wata mata ta gani tana hura wuta. Jan birki Inna ta tana ciya, kan uban can, wa ya saka ki cikin gidana? To tukunna ma nawa kike biyan kuɗin haya? Wacce ke hura wutar ta miƙe tana cewa, kuɗin haya kuma? Ni da gidan mijina kike maganar kuɗin haya? A'a, kuɗin hayo ba na haya ba. Inna ajiye buhunta ta cire mayafinta ta ci uwar ɗamara ta ce, ke shiga cikin hankalinki, kin san kowa kike faɗa wannan magana? Na rantse da Ubangijin Ka'aba, yanzu nan sai na yi miki ba daɗi don kutumar ubanki. Har ni zaki kalla ki ce gidan mijinki? Yanzu nan zaki ga gidan mijinki. Ke Jawahir, kira min Dujal mu fiddan mata da kaya, ta kira min duk wanda ta ga dama. Ni Inna kafin Ubangiji ce, na ci dubu sai ceto don ubanki. Ina ma ki ce na yi haƙuri ga wanda ya karɓi kuɗin haya a fito min da kuɗina. Ajiye mahucin ta ce, don ubanki, daman kafin na zo sai da aka bani labarinki. Wallahi duk iskancin da kike ji da shi na fi ki zama daram a cikin gidan nan, tunda gidan mijina ne, kuma malam ya auro ni domin na gyara miki zama ne. Sakar baki Inna ta can ta ce, kan bala'i, lallai yau akwai faɗan duniya na uku a cikin gidan nan. Ni malam zai wa kishiya tsofai tsofai da ni da girma na? Lalle malam ya taɓo faɗan da ya fi ƙarfinsa, ke da ya fi ƙarfi ‘yar hau. Kifa mata mari Jawahir tai tana huci ta ce, a gabana kike zagin mahaifiyata? To ba akan titi ta haife mu ba, wallahi ubanki zaki ce. Kafin ta sauke hannunta amaryan malam ta kifa mata mari tana cewa, mecece marabarku da haihuwar kan titi? Daga karuwa sai ɗan daba da shaye-shaye, ki faɗa min marabarku da haihuwar kan titi. Dafa kuncinta tai tana cewa, inna mari na te, lalle yau zaki ci kutumar ubanki. Idan ma su shegun suka zugo ki dan ba sa son mahaifiyarmu, billahi lazi huwar rahmanu da kafar ki zaki bar gidan nan. Ta faɗa tana doka kafar ta ƙasa. Inna ɗaukan iccen da ke ci da wuta tai. Ta zo gadan-gadan za ta ƙona amaryan malam, garwashin saukaye a ƙafarta. Ba shiri ta saki iccen tana cewa, wayyo Allah na. Laure dariya ta saka tana sakin buɗa. Malam ne ya shigo yana cewa, muna shirin zuwa ku kuma kuna zuwa. Wani kallo inda ta yi mai ji ta yi kamar ta shaƙe shi kowa ma ya huta. Jawahir ta ce, malam da gaske ne abin da wannan abar take faɗa? Malam ya ce, Jawahir wace aba? Cikin rashin fahimta ya faɗa haka. Cijiyar lips ɗinta ta ce, wannan matar mana. Malam ya ce, cewa zaki antinku bayan tafiyar innaku na aure ta. Inna ihu ta saka tana cewa, idan na yarda na yi yawo ba ƙafa a garin nan, ni za ka tozarta Husaini, ni za ka yi kishiya? Aha, dole ta samu damar ci min mutunci, ashe abu asali ya samu. Wai me na yi wa danginku ne da duk suka bi suka tsane ni? To wallahi ko yawo suke akan dutse sun ci ƙarya, ni na fi ƙarfinsu, na fi ƙarfin waninsu ma ba su ba. Malam ya ce, ki yi ƙasa-ƙasa, maƙota duk sun kasa kunne suna jin me yake faruwa. Magana ta yi da ƙarfi tana cewa, wallahi sai dai su ji, amma yau kwana lafiya a cikin gidan nan ya ƙare don kutumar ubanku. Malam ya ce, dakata, iyayen nawa kike zagi ko me? Da sauri Jawahir ta ce, malam kana ina ta ciwo Inna mutunci, ta ya za a yi ta zagi iyayenka? Ta yi haka ne domin gudun ƙara shiga matsala, domin a yadda ta ga malam tsab zai iya sakin Inna. To gwara tun wuri ta yi wa tufkar hanci kar abu ya lalace. Ita aure ya mutu, Inna aure ya mutu, shikenan kuma daman ga 'yar ɗagwas auren ta tuni Inna ta kashe shi. Inna ta ce, Jawa ba ruwanki, ba ya yi amarya ba, dole ya nuna ni ba wata bace. Wani irin cin mutunci ne 'yan uwansa ba sa yi min. To burinsu ya cika ya ƙara aure, ni ma su dakata zuwan nawa labarin, wallahi ba zai musu daɗi ba. Abin da ka manta gidan nan da kuɗi na aka gina shi, don haka dole ta fita ta bar min gida. Malam ya ce, gidan nan kuma lallai kin manta, ga naki can inda kika zuba 'yan iska, daman me na ce miki, ban yadda ki haɗa min gidanki da gidana ba. Yaya zan yarda ki haɗa min haram da halal guri ɗaya? Kutumele sun bura ubancan, malam ni kake faɗa wannan tatsuniyar? Ta faɗa tana ƙoƙarin zama a kan dakalin ƙofar ɗakinta. Jawahir jingina ta yi da bango, gabaki ɗaya kwanyar kanta ta tsaya, ta ma rasa wani tunani za ta yi kamar wanda aka yi musu jifa. Gabaki ɗaya komai ya lalace. Ubangiji ya kawo musu ɗauki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu shi kenan ba ita ba Jawad, sai dai kallo daga nesa. Ji ta yi ƙwalla ta cika mata ido, rintsa idonta ta yi. Tabbas Jawad bai mata adalci ba. Ya manta irin son da ta nuna mai, ya manta da komai, ya yanke ɗanyen hukunci saki uku. Takardar ma a can tabbata bata taho da ita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ka kawo mana ɗauki, yanzu ina zan saka kaina? Yau ma anan zan dakata masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida, wanda Ummu Yasmin ta wallafa, yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.